Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Gani Ya Kori Ji. Shirin da wannan kafa ta Bakandamiya Rediyo da Talabijin take kawo muku a kowane mako, wanda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki domin jin irin nasarorin da aka samu ko kuma aka iya samu a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A wannan sati, cikin hukuncin Ubangiji, mun samu gayyato muku Sanata Sadiq Yar'adua, wanda Sanata Sadiq Yar'adua mutum ne wanda ba ɓoyayye ba, kuma ba daidai gwargwado yana taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa jiharmu da ƙasarmu mun samu ci gaba. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Barka ka dai.
To, kamar da yadda na bayyana, wannan shine Sanata Sadiq Yar'adua. Ranka ya daɗe, kafin mu shiga cikin shirin, da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kace, an haife ni a nan cikin garin Katsina a shekara ta 1960, a watan Yuni, 6 ga watan Yuni na wannan shekara. Na yi makarantar firamare a Gidado Primary School da ke Rafuka. Daga nan na tafi makarantar horon malamai da ke Daura, wato Daura Teachers College, inda na kammala karatu na a 1977. Bayan nan ne na zo na yi karantarwa a Sada Primary School da ke Kankiya a na wani ɗan takaitaccen lokaci, sannan na dawo na yi karantarwa a Farin Yaro Primary School, inda har na zama kamar muƙaddashin headmaster ko mataimakin headmaster. Daga nan aka maida ni Garama Primary School, na kuma koyar a Bakiyawa Primary School. Bayan nan ne na yanke shawarar cewa in koma in yi karatu, so na koma a Jami'ar Bayero da ke Kano, inda na yi digiri na farko a kan sha'anin aikin jarida. Na samu BA Honors in Mass Communication. To, bayan nan kuma na yi karatu, na koma makarantar inda na yi karatu na mataki na biyu, wato MBA, digiri na biyu, wanda ake cewa Masters in Business Administration. To, bayan nan kuma na je Jami'ar Lagos, a can ma na ƙara wani digiri na biyu a kan fannin siyasa, wato inda na samu digiri na MSc Political Science. Bayan nan na tafi Jami'ar Sussex da ke ƙasar Ingila, nan ma na ƙara wani digiri na biyu, shi kuma a harkar zamantakewa ta ƙasashen waje, wato MA International Relations. Bayan nan ne kuma na yi rijista ina yin PhD in Law a Jami'ar Hull da ke ƙasar Birtaniya. Na yi bayan aikin primary school da na fito, na yi aikin jarida, inda har na kai matsayin editor mai tace labarai, wato news editor a Today newspaper. Bayan nan na yi aiki da BBC a London, a Africa Service na BBC, wanda yake akwai units da yawa, amma units uku: akwai Network on Africa da Focus on Africa da kuma sashen Hausa na BBC. Bayan nan gwamnatin jihar Katsina ta kira ni da in zo in dawo gida domin aiki da gwamnan soji na wannan lokacin, inda na zama sakataren watsa labarai na gwamna Kanal Yahaya John Madaki. Bayan nan ne kuma gwamnatin Alhaji Sa'idu Barda ta kasance, ita kuma ta zo an zaɓe ta. Saboda haka shi Alhaji Sa'idu Bardan kuma ya ƙara a bani wannan mukami cewa in tsaya in aiki da shi. Na tsaya na aiki da shi. Bayan ɗan wani lokaci na tafi Lagos, inda na yi aiki a wurin da ake cewa NIMASA yanzu, amma da NMA, National Maritime Authority, amma yanzu sunanta NIMASA. Na aiki na ɗan tsawon lokaci. Daga can ne na yi aje aiki, na zo na shiga siyasa, inda mutanen ƙaramar hukumar Katsina suka zaɓe ni a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar a Katsina, cikin garin Katsina da kewaye. Bayan nan ne na kuma zama chief of staff na shi gwamna na yanzu, Wato Aminu Bello Masari, amma a lokacin yana kakakin majalisar tarayya ta ƙasa. Na zama wato kamar shugaban ma'aikatan ofis ɗinsa. Bayan nan ne kuma aka gwamnatin Obasanjo ta bani babban darakta a Nigeria Ports PLC, wato kamfanin da ke kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ko tashoshin jiragen ruwa a Najeriya. So bayan nan ne na ajiye kuma na yi takara ta zuwa wato majalisar dattawa ta ƙasa baki ɗaya. To wannan yana jin shi ne dai ɗan takaitaccen tarihi da zan iya baka.
To, ranka daɗe, duba da wannan tarihi naka, tarihi ne wanda an biyo mataki daban-daban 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 har Allah ya sa aka kawo a inda ake yanzu. Kuma ita jihar Katsina jiha ce wadda kuna da kishinta a zuciyarku. Ana son a ga cewa jihar Katsina ta zama abin alfahari kuma ta zama abin koyi kuma ta shiga tsarin duk wasu jihohi da suke a cikin wannan ƙasa tamu. Za mu so mu ji, ranka da a dukkan irin waɗannan matakai da aka kai har zuwa wannan lokacin, wani irin ƙoƙari ne aka yi wajen ganin cewa ita jihar Katsina nan an sanyo ta a gaba?
To, ni ko da yaushe zuciyata jihar Katsina da al'ummar jihar Katsina suke gabana, suke cikin zuciyata. Saboda dukan abubuwan da na yi da karatun da na yi da ayyukan da na yi, na samu wannan sukunin ne saboda an yi amfani da irin haraji ko kuma kuɗaɗen shigowa da gwamnati ke samu a gwamnatin jihar Katsina aka ilmantar da ni. So saboda haka abin da zan iya yi kawai shine in tabbatar cewa yadda ni ma na samu walwala, yadda aka taimake ni, ni ma na taimaki 'yan baya, saboda ba mu zo duniyar ba don mu dawwama. Kowa ya zo ɗan lokaci ne zai yi ya tafi. Saboda haka idan ba mu yin abin da ya dace, idan ba a taimaka ma al'umma, idan ba a taimaka wa talakawa, idan ba a taimaka wa ƙasa, idan ba a taimaka wa addini, to kaga bayan mu ba za ta yi kyau ba. Saboda haka ba zan iya ce maka specifically ba gashi, amma dai na zo na taka rawa wajen tafiyar da gwamnatin jihar Katsina. Kamar yadda ce maka, na yi press secretary na gwamnoni har guda biyu. Kafin ma lokacin na yi aiki closely da gwamnoni, lokacin ina ɗan jarida mai zaman kanshi, na yi aiki da gwamnoni kamar guda uku ko so. Na zo na yi heading gidan rediyon da talabijin na jihar Katsina, inda na zama chairman. Na ba da gudunmawa gwargwado abin da zan iya badawa a can baya. Sannan kuma cikin harkokin siyasar Katsina, tun ma ina ɗan makaranta nake cikin gwagwarmayar siyasar Katsina, tunda na yi jam'iyyar PRP, ina cikin youth wing na jam'iyyar PRP a lokacin da aka yi a jamhuriya ta biyu. Sannan bayan da aka dawo da mulki a lokacin Alhaji Umar Musa Yar'adua, wanda yake malami ne gare ni kuma ubangidana ne, kuma shi ya saka ni siyasa. Allah ya ji kansa ya mai rahama. Na ba shi gudunmawa, ina ɗaya daga cikin manya-manyan na hannun damarsa. In fact, ina tsammani watakila a wannan lokacin da muka yi siyasa da muka fara ta PDP, babu wanda yake kusa da shi da ya wuce. So muka ba da gudunmawa har aka zo aka samu gwamnati, har kuma Allah ya kawo mu yau. So wannan su ne irin abubuwan da zan iya tunawa da gudunmawar da
To sai dai irin ka daɗe, a cikin abubuwan da ka bayyana wanda aka sami, akwai sanata na ita wannan babbar Katsina ta Tsakiya kenan za a ce, wannan shi ya tamu ta Katsina.
Haka.
Ka yi sanata.
Haka.
Kuma sanata kujera ce wadda ake tura mutum domin ya je kare martabai mutanen yankin shi. A matsayinka na wanda ya zanna a majalisar dattawa, kuma akwai wasu abubuwa waɗanda mai yiwuwa ƙudiri ne ka kai ko kuma wani abu ne da wanda an samu aiwatar da shi domin al'ummar jihar Katsina a lokacin?
Kwarai da gaske. Kuma wannan ba ni ina ganin ba ni ya kamata ka tambaya ba, su mutanen Katsina a ƙananan hukumomin nan guda 11 su za ka tambaya irin abubuwan da muka yi. Duka abubuwa na taimakon al'umma, musamman talakawa, da taimakon yadda za a inganta rayuwar mutane. Misali, rijiyoyin burtsatsai ko A nan cikin garin Katsina kaɗai, nan cikin gari inda misali muke ganin cewa ya kamata a ce akwai an samu ruwa yana zuwa, amma ko a nan cikin Katsina a lokaci na yi rijiyoyin burtsatse ina jin sun kai kusan guda 100 a cikin garin Katsina kawai, banda ƙauyuka inda suke buƙatar su. Haka mun taimaka wa manoma da kayan noman rani, an zo an musu rijiya wadda take fitar musu da ruwa da abubuwan da suke wanda za su haɗa ruwan ya je cikin fadamunsu ko gonakinsu. Mun kawo taimako ga jam'iyya, duk ɗan jam'iyya wanda yake a wannan lokaci yana cikin jam'iyya misali an sama mashi ko babur ko mota ya gwargwado. Sannan akwai kuma yara da muka taimaka mawa don biyan kuɗin makaranta ko biyan kuɗin jarabawa a secondary school da kuma makarantun da suke gaba da secondary school da kuma jami'o'i da polytechnic mun taimaka ma yara gwargwado. Sannan mun ba mutane kuma taimako na yin sana'a da sauransu. Abubuwa ne ga sunan kamar yadda nake cewa wanda ka koma wurin mutanen ka tambaye su, na tabbatar in ka je mutane za su ba da wannan.
Mun so dama mu ji daga bakinka ne, don in mu koma ta mutane ne, ni kaina yana ɗaya daga cikin wanda muka shiga cikin 'yan jarida muka kewaya a duk inda ake noman rani, aka ba su injina da kuma rijiyoyi da aka musu.
Haka yake, haka yake.
Duk mun kewaya mun ga wannan, dama mun so mu ji daga bakinka ne kuma mun ji hakan. To za mu so mu ji ranka da a wancan lokacin da kuke a majalisar dattawa, a lokacin jihar Katsina falillahi alhamdu ana cikin zaman lafiya, babu irin tashe-tashen hankula haka, babu rashin tsaro, bai ta'azzara ba ma ko da akwai shi.
Haka.
To amma a yanzu Katsina ta tsinci kanta na wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda duk wani mai kishin Katsina ya kamata a ce ya yi tunanin na ya za a yi a ce an kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro don al'ummarmu. To a matsayinka na wanda ya shiga cikin gwamnati kuma ya san yadda ake tafiyar da gwamnati, ko kana da irin wannan tunanin na cewa ƙila da za a yi haka a yi haka, ko kuma akwai dai mafita dangane da yadda za a samu tsaro?
Kwarai da gaske akwai hanyoyi da dama wanda nake gani kila in an bi su za a iya samun sauƙi ko wani abu. Na tabbatar cewa ga tsammani na shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha da gwamna suna iyakar ƙoƙarin su. Amma kullum abin da nake so mutane su gane shi ne babu mutum biyu da zaka haɗa da hankalin su zama ɗaya. Abin da nake nufi, yadda ni nake kallon abu watakila ba haka Masari zai kalle shi ba, watakila ba haka Janar Buhari zai kalle shi ba misali. So in ni ne kila a gwamnatin, kila akwai wasu abubuwa wanda zan iya yi wanda su ba su gan shi ba, kila kuma akwai wasu abubuwa wanda su suka yi wanda ban iya yi. So ina son a gane wannan. Amma ni abin da nake gani, duk waɗannan matsalolin mu al'ummar jihar Katsina, babba da ƙarami, talaka da saraki, mai kuɗi da wanda bai da shi, duka mu ne. Saboda mun riga mun canza alƙiblar mu, mun ƙi Allah, mun bar Allah gefe guda, muna ganin cewa dabarunmu su za su fitar da mu. Muna ganin cewa cin hanci da rashawa ita ce hanya sahihiya. Muna ganin cewa bin umarnin Allah, bin shari'a ba shi ba ne, ba ita ce hanya da za ta fitar da mu ba. A'a, tunaninmu da rashin hankali irin na mutum. To wannan shi ya kawo mu da inda muke yanzu, bauta ma kuɗi muke. Ba mu tunanin cewa kullum in za ka kai wani abu, ba ka tunanin shin me Allah ya ce in yi, me ya kamata in yi, me ya dace in yi. A'a, ai Janar Buhari ya ce in zaɓi wani a matsayin shugaba. A an bani kuɗi ne dai in zaɓi wani a matsayin shugaba. Ba menene ba yawa.
Zai iya yi.
So mun ɗauko mutane, ruɓaɓɓun mutane, mun sa su a shugabancin al'umma baki ɗaya. Ba mutane da ke tunanin al'umma ba, a'a, sai dai mutane da ke tunanin kansu. Sai abin da ba ka rasa ba, inda ba za ka samu cewa yau ka samu shugaba ba, kamar mu misali mun samu dacewa, komin yadda baka ƙauna Allah baka cewa misali, duk yadda baka san Janar Buhari baka cewa ɓarawo ne, duk yadda baka san Masari baka cewa ɓarawo ne.
Ni na san haka, na yi aiki da shi, na zama kusa da shi. Shi ma Janar Buhari gwargwado na san shi. To ana samun irin wannan ɗaiɗaiku waɗanda ba za ka ce, amma yawancinmu ko yanzu aka ɗauko ka aka ce an baka kansila, tunanin da kake ya za ka gina gida cikin gari ka dawo ka ba ƙauye. In an baka member na state assembly, ya shi ya za ka baro ɗan jiha ka dawo Katsina ka samu gida da zama, ka baro mutanen da suka zaɓe ka.
Da zama yi.
Ko kuma in ka zama ɗan majalisar tarayya, a ya za ka gida Abuja ka ƙyale mutanen da suka zaɓe ka. So wannan shi ne ainihin abin da ni nake tsammani a ra'ayina ya kawo mu wannan rashin jituwa, saboda da mun yadda da Allah ke yi, Allah ke ba da shugabanci, kuma mu zaɓi yadda aka ce mu yi koyi, mu zaɓo mutane na gari, mu zaɓo mutane masu kishin mu, mu ce su ne shugabanninmu, to alhamdulillah. Amma sai ka zo mutum sai ya ce maka a ai ni Buhari ya ce wa da zan zaɓa. To Buhari yana can sama, ya za ya san wane ne kansila?
Wannan ga yanda yake.
Amma kowa ya san mutumin kirki, kowa ya san mutumin banza a inda yake zane. To mu nemo waɗannan mutanen kirki mu sa su akan shugabanci, mu ga in abun bai canza ba. Tunda haka ya kamata mu, amma mun kiya. A wani ɗan uwana ne, a wani ɗiyata yake aure, a wani ɗana ne, ƴata yake aure. Duk waɗannan abubuwan su ne muke sawa akan gaba, ba mu san gaskiya, ba mu bin gaskiya, muna ƙyamatar gaskiya. Maimakon mu rungumi gaskiya, mu yi gaskiya, mu so gaskiya, mu bi gaskiya, ba mu yi. To wannan shine kuma in ba canzawa muka yi ba akan wannan abu, in ba canza alƙiblar mu muka yi ba, muka dawo muka yi abin da yake ya dace, abin da yake ya kamata mutane su yi, to tsakanin da Allah muna cikin matsala. Kuma wannan rashin zaman kwanciyar hankali to za ta shiga ƙara taɓarɓarewa take. In kana so ina iya ƙara baka bayani cewa shekaru 216 da suka wuce mun samu wani mujaddadi wanda ya zo don ya gyara irin wannan abubuwan da ake yi.
Shehu Usman ɗan Fodio.
Shehu Usman ɗan Fodiyo ya zo irin abu, duk abin da ya faɗa ya yi describing, wato ya kwatanta da gwamnatoci na lokacin suna yi, sarakuna, to shi muke yi yanzu. Mun ƙi Allah, ba ma neman ilimi, ba ma tsoron Allah, muna cin rashawa a gwamnati. Da an baka mukami shikenan, ka zo ka yi katon gida, ka sai katon mota, ka ƙara mata, ka yi kaza, ka yi kaza, shi ke gaban mu. To duk abin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa a wancan lokacin, wanda ya yaƙi da shi kuma Allah ya ba shi nasara, ya zo ya kafa daular Fulani, ya kori sarakunan haɓe waɗanda ke irin waɗannan abubuwa da bautar gumaka. Yanzu ai bautar kuɗi muke yi, sai mu kashe rai don mu samu kuɗi. Bai da bambanci da wancan abin da ya zo a kai, shi ma kuɗin gunki ne.
Shi ma kuɗin gunki ne.
So wannan ita ce matsalar da ke addaban. Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya gyara society ɗin, ya gyara al'ummar mu baki ɗaya, tun daga Sokoto haka je gaba da Maiduguri, su Alƙaleri, su Misau, Katagum, duk sarakunan Fulani suka zo kuma suka canza abin, suka dawo da shari'a, suka dawo da rayuwa irin ingantacciya irin ta musulunci. Sai zuwan Turawa ne suka zo suka kuma canza sarakuna, mafariki na abin yake taɓarɓarcewa, kullum abin yake lalacewa. To yanzu ma haka ɗin shi ya sanya muka zo irin wannan gaɓar cewa dole ne mutane su tashi, dole mutanen Katsina mu tashi mu yaƙi da wannan abu. Duk wani wanda muke ba mu mashi kyakkyawan zato cewa shi mutumin kirki ne, mu kore shi. Wanda muke tsammanin mutumin kirki ne, mu rungume shi. Duk abin da za a yi mu tsaya akan cewa lallai sai mun samu mutumin kirki mai aƙida wanda zai tsaya yi abin da ya kamata yi. Ba wai mutum an kai shi ba dan an baka mukami ka je ka sato kuɗi, ka zo ka yi amfani da kuɗi, ka ba mu kuɗi mu zaɓe ka mu ce kai ne shugaba. Ni ban yarda da wannan ba, kuma ni zan faɗa da wannan gwargwado, saboda jihadi ne nake gani ya kamata in yi, ba ma ya kamata ba, ya zama wajibi in yi. Amma fa dukkanmu, ba wani kaɗai ba, kowa da ke jiha, duk ɗan jihar Katsina sai ya tashi ya rungumi wannan abu, sannan za mu iya samun sauƙi a ƙasa.
Wato sai kowa ya yi jihadi da zuciyar shi.
Sai kowa ya, to ai da jihadi kashi biyu ne, kamar yadda manzon Allah ya ce. Akwai jihadi wanda community za su je su yi, ko shugabanni za su umarci da a yi. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi ne ƙaramin jihadi.
Ya ce amma menene babban jihadi? Babban jihadi shine ka gyara kanka, ka gyara zuciyarka. In ba ka ƙauna Allah, ka dawo kana ƙauna Allah. In sallah farilla kake, to ka ƙara da azumi, ka ƙara da zakka, ka ƙara da nafiloli. Idan da kana ha'inci, ka daina ha'inci. Idan kana zalunci, ka daina zalunci. Shine wannan jihadi na farko. To wanda dole ne sai mun tashi mun yi shi idan muna son ƙasar mu ta inganta, idan muna son bayan mu ta kirki.
To, ranka daɗe, mu koma a fagen siyasa. A 2015 kana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takara na fitar da gwani.
Haka.
Kuma da yawa al'umma lokacin an fito, kowa kuma ya samu gwargwadon mutanen da ya samu, kuma kai ma ka samu a lokacin, sai dai a lokacin Allah bai sa kai ne ka zama zakara ba a lokacin. Kuma duk da haka dai bai sa ka yadda jihar Katsina a zuciyarka ba. Kana jihar Katsina na zuciyarka, kuma da abin da ya kamata ka yi na taimako mun sani kana yi. Za mu so mu ji daga wancan lokacin da aka yi zaɓen fitar da gwani kuma aka samu wani zakara wanda ya samu nasara, kawowa yanzu, ko akwai tunanin ka ƙara irin wannan fitowai? Domin a halin da muke ciki yanzu, kamar ta fuskar siyasa ce kaɗai mutum zai fito ya samu nasara ya taimaka ma al'umma, ko in ce ita ce dai hanya mafi sauri, mafi kusa wanda za ka taimaka ma al'umma. Ko akwai wannan tunanin na a ƙara fitowa takara wanda in an samu nasara za a taimaki al'umma?
To, kamar yadda na faɗa ma mutane na da ke ƙananan hukumomi daban-daban da suka zo nan, yawancinsu suna mana magana in fito takara. To amma ita takara in za ka yi ta ba haka ake ba. Takara kamar kowane aikin siyasa ne, tana da shika-shikanta. To kuma a yanzu ina da rauni a ɗaya daga cikin shika-shika. Sai kana da sukunin yi, sukuni particularly sai in kana da kuɗi wanda za ka hito, wanda za ka iya yin abu, ba wai wanda za ka ba mutane ba, a kuɗin ma da za ka iya tafiyar da al'amarin a sai fom, a sha mai inda za a je a samu mutane, a abubuwa da haka na logistics kamar yadda nake faɗa.
A sai fom, a sai
To yanzu ban da wannan sukunin, saboda haka akwai ina ta ƙoƙarin in tuntuɓi wasu da nake gani 'yan jihar Katsina wanda za su iya taimaka mani akan wannan. Amma dai har yanzu ina saurare. Baccin haka kuma dole magabata ko ina suke, da malamanmu, da masu, da attajiranmu, da waɗanda ke cikin gwamnati da sauransu, dole sai ka tuntuɓe su saboda kana neman goyon bayan kowa kayan ka fara. Kamar yadda nake cewa ko da yaushe, da muguwar rawa gwamnatin tashi, in ka san ba za ka samu goyon bayan sarakuna ba, ba za ka samu goyon bayan magabata ba, ba za ka samu goyon bayan attajirai ba, za ka samu goyon bayan 'yan boko ba, za ka samu goyon bayan ƙananan masu kuɗi ba da sauransu. To duk yadda kake son ka samu nasarar, nasarar ba ta samu. Amma kuma abin da kullum nake faɗa shi ne cewa shi mulki Allah ke ba da shi kamar da ya faɗa, ga wanda ya so, a inda ya so, a lokacin da ya so. Kuma duk dabararka ba za ta kai ka inda kai kake so kai. Saboda kamar yadda kace 2015 Aminu Bello Masari, gwamnan mu na yanzu, bai da delegate ko ɗaya, bai yi delegate guda ɗaya ba. Misali, mu da ke delegate, masu delegate ɗin Kanti Bello, Sada Ilu, Sadiq Yar'adua, Audu Soja, ina jin mu ne, sai Sanata Abu Ibrahim. Mu ne masu delegate ɗin. Cikin mu gaba ɗaya Abu Ibrahim ne kadai bai takarar gwamna. Amma Allah duk ya share mu gaba ɗaya ya kawo Aminu Bello Masari. Gashi muna da delegate ɗin, mu muka yi su, amma ba su zaɓi mu, suka zaɓi Aminu Bello Masari. Kaga Allah ke ba da mulki. Wannan kawai ya kamata, wannan abin guda ɗaya ya kamata duka ya koya mana hankali cewa shi fa Allah in ya tashi yin hukuncin shi ba fa sai ya shawara da wani daga cikin al'umma ba. A'a, zai ce ga wanda nake so ba, kuma shi zai ba.
To, ranka daɗe, in ya kasance za a samu yin takarai, a misali kenan, akwai abin da bature ke ce ma manifestation. Duka wani ɗan takara yana da wani abu wanda ya sa a ran shi cewa in ya samu nasara ga yadda zai tafiyar da gwamnatin shi.
Kamar ɗauka kamar lokacin marigayi Umar Musa, sai ya yi seven point agenda.
Haka.
To akwai dai irin yadda mutum zai tunani, in Allah ya sa na samu nasara, ga yadda zan tafiyar da gwamnati. Ko ka fara wannan tunanin, saboda ai kila ta haka ne za a samu mafita?
No, ina ganin ai abin da ya kamata shine sai na fara taking decision, wato sai na yanke hukunci ko na yanke shawarar yin takarai, sannan in yi tunanin wani abubuwa ne ya kamata in Allah ya bani in fuskanta.
A tunanin
Ba zan fara kawo abubuwan ƙudurorin da nake so in achieving ba ban yanke shawarar ma me zan yi ba.
yin takarar ko rashin yin ta yi.
So amma dai akwai abubuwa da yawa wanda nake gani wanda suke neman dole ne idan muna son mu koma ko kuma mu samu rayuwa ingantacciya, dole sai mun yi su. Harkar ilimi misali, harkar gona, harkar cinikayya da sauransu. Waɗannan su ne wanda za a diba. Ba wai magana wai kamar da kowa ke yi bai zo ce a zan gyara ilimi ko zan gyara harkokin kasuwanci ko zan gyara. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a diba. Kamar misali ne a ra'ayina yadda ake gabatar da harkokin gwamnati. Misali yanzu ni a ra'ayina babu dalilin da kace wai kana da wata Ministry of Commerce and Culture ta yi mi take yi? Babu masana'antu wanda za ta kula da su.
Babu, babu.
So saboda haka ya kamata, bai kamata ba a ce duk abin da ake shekara da shekaru wanda aka daɗe ana yi shekara 50 da ta wuce akwai ministry ta kaza a zuwa a yi ta, ko wata Ministry of Information misali taimaka mi wanda yanzu mutum ɗaya kaɗai zai iya zama in charge na harkokin watsa labarai misali. Kaga an wuce wurin, amma muna nan sai a ɗauki mutum 200, mutum 300 a irin waɗannan department department ko ministry ministry na gwamnati. So kaga duk irin waɗannan abubuwan, kamar yadda Malam Nasiru El Rufa'i yayi a Kaduna misali, canjin da ake ganin Malam Nasiru El Rufa'i ya kawo misali a Kaduna ba wai nan tituna ba ne kaɗai. Sai da ya shiga kan harkar ilimi, shin wai ya ake gabatar da ilimi, ya ake ba mutanen ilimi, su ake ba mutanen ilimi, wace hanya ake bi ana samun ilimi ko ana ba da ilimi, menene ake buƙata na ba da ilimin? Duk waɗannan sai ka yi tambayoyi. Ba magana wai ka zo ka gina aji ba ne ko kuma ka ɗauki malamai, ina da malamai 1000. Shin malaman 1000 da ka ɗauka cikinsu mutum na wanda zai iya ilmantarwa? In ka ɗauki 1000, mutum 100 ne kaɗai za su iya ilmantarwa, ina amfanin 1000 da ka ɗauka? Wannan 900 me amfaninta? So duk waɗannan abubuwan su ne sai an tsaya an bi gaskiya, ka diba, ka yi bincike, mai binciken ya nuna maka. Saboda haka kana da buƙatar mutum wanda ya san me yake yi, wanda zai iya ya kasance mai ilimi ne shi ma da zai zo ya iya gyara waɗannan abu. Akwai abubuwa da dama wanda suke neman gyara, wanda wajibi ne idan muna son mu ci gaba, idan muna son al'ummar mu ta ci gaba, to dole ne mu zo mu yi waɗannan gyare-gyare. Amma dai ni ban fara tunanin da me za a yi ba, me za a yi, a sai na yanke hukuncin zan yi takara sannan in fara wannan tunani.
To ranka, kafin a yanke wannan hukuncin, mun sani a 2015 da ma lokacin da ka riƙe sanata ɗin, akwai magoya baya waɗanda suke tare da kai, waɗanda kuma suke fafutukar wayan ma al'umma kai irin alheran da kake ɗauke da shi. Duk waɗannan magoya baya, bayan tsawon lokacin da aka ɗauka ɗin nan ba a shiga siyasa ba, ko da ana tare da su ko akwai wasu sauye-sauye da aka samu?
Gwargwaro muna tare da su, kuma kullum mutane na ƙara fahimta, mutane na ƙara afkowa kullum a gidana ko a kan waya ko abin da sai na ji na ga sabon mutum cewa gashi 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 gashi, yanzu mun gane yadda ga abin da kake, ga abin da kake ta jawo hankalinmu a kai da sauransu. Kuma har yanzu za mu ci gaba. Shi ne nake faɗa ma ko wasu wata jarida na yi hira da su, ina gaya musu cewa muna buƙatar political revolution.
Eh.
Yanzu mun wuce zamanin canji, canji ya kau. Abin da muke so ya kasance mu jirkita ƙasa, mu jirkita yadda ake al'amura, ya zo daidai da yadda zamani yake. Ba abin da ka saba yi ba shekara aru aru da suka wuce ka ce shi za ka yi yau.
Da suka wuce.
Ina fata ka fahimta. To wannan abin shi ne muke so mu jawo hankalin mutane da mutane su gane dole ne, wajibi ne dukkanmu gaba ɗaya mu ɗan Katsina mu zo mu canza Irin waɗannan abubuwan na A yi juyin juya hali, amma a siyasance ko ba tare da wai kashe-kashe ba, ko don in ba mu yi haka ɗin ba, to zai kai mu ga irin yanzu abin da ake ciki na kashe-kashe na rai.
Juyin juya hali.
A ce nan in kai sai daga tudun yan lahi da ma za a iya ɗaukaka a cikin gari, kaga ba zaman lafiya ke. To menene muka yi ko menene ba mu ba da ya ja muna wannan? So wajibi ne mutane mu ci gaba da wayar mutane kai, a kowa ya yarda cewa shi wannan shugabanci, musamman na ciyaman na ƙaramin hukuma da kuma musamman na gwamnan jiha, to wajibi ne mu samu mutum adali wanda ya san abin da yake, mai ingantaccen ilimi, wanda zai sadaukar da rayuwarsa akan gyara al'umma. To shi muke buƙata.
To, ranki dai, duba da lokacin da wannan shiri yake da shi, zan iya cewa ya kawo jiki. A gurguje za mu so mu je ko akwai wani sako da kake son ka miƙa ga al'umma, da kuma in akwai wani buri da kake son ka cimmawa, shi ma muna son mu ji daga bisani sai a yi sallama.
Ni buri ɗaya nake so abin da shi ne cewa mutanen Katsina, in ga yau mutanen Katsina sun tsaya sun yi abin da yake daidai. Mun tashi dukkan mun faɗo mun zaɓi shugabanni, kamar yadda ce, tun daga kansala da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da sanatoci da gwamna masu tsoron Allah, waɗanda za su tsaya su sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu akan inganta rayuwar al'umma. Shi ne kaɗai burina. Idan ne haka, idan na taimaka wurin yin haka, to alhamdulillah, alhamdulillah. Sako ba wani sako da ya wuce wannan sako. Shi ne kaɗai sako ne cewa kowa ya kamata, duk ɗan Katsina, duk ɗan Katsina ya ƙyala komi, ya ƙyala maganar kuɗi, ya ƙyala maganar cewa wani ni na san wane ko wane ina kusa da shi ko wane ya taimake na samu harkar gwamnati ko na samu ofishin gwamnati ko na yi kaza. Mu zo mu yi abin da yake daidai domin mu gyara. In ba mu yi haka ba, to kullum rayuwar ta mu ƙara ɓaci ɓaci za ta.
To, masu kallon mu, shiri kenan na Gani Ya Kori Ji, wanda muka tattauna da Sanata Sadiq Yar'adua. A madadin shi da abokin aiki na da ya haɗa ni da ku, da kuma na kafa ta Bakandamiya da rediyo da talabijin, ni Hussein Bako Malumfashi da na jagoranci ragamar shirin da ke cewa Allah ba ma alherinsa.